Alhamdulillah, muna Allah godiya da ya nuna mana wannan rana cikin aminci, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya kuma ci gaba da ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Mai dangane da madara, gaskiya yanzu rayuwa ta yi tsada, ba kowa ne yake iya samun dama ya siya ba, sai dai ɗaiɗaikun mutane. So amma muna kira ga shugabanni da a sauƙaƙa wajen al'umma su dinga samun yadda za su ji daɗi kamar yadda su ma suke jin daɗi.
Gaskiya dai mun ji daɗi sosai saboda madara ta yi. Madara abin daɗi ce, madara abin so ce, saboda in mutum yana sha ya ga jikinsa yana yin farce, yana ɗan ƙara kyau. Ba ga kalar jikina ba, a har yanzu ana shan madara, kullum ana sha. Dan ba ma so a ce ga ranar da ta zo a daina shan madara, ba mu buƙatar wannan ranar.
Yau ana ta murnar ranar madara ta duniya, duba da yanayi kuma a yanzu ba a shan madara, shugabanni sun hana mu shan madara. Baka ga fatar jikinmu duk ta ɗashe ba? Eh, saƙo nake tura ga shugabanninmu saboda ai madarar ba ta samuwa a shata.
Yawa, yau ranar madara ta duniya, mu ba mu san yau ake ranar madara ta duniya ba, sai da muka ji wai an sanar fitar da sanarwa wai shugaban ƙasa yana menene, gwamnatin tarayya bata ji daɗi 'yan Najeriya sun rage shan madara. To ba dole a rage shan madara ba, duka yayi yawa ta ko ina. Gwamnati ta zo ta rawa mu nan 'yan makaranta, ga mu a makaranta, madaran ma ba a kawo mana muna sha. A muna sha mana, iyayenmu suna ba mu.